An yi wa Alexandre Bissonnette da ya buɗe wa musulmi wuta a wani masallaci da ke garin Quebec na ƙasar Canada ɗaurin rai da rai. Akalla musulmi shida ne aka tabbatar da rasuwarsu, wasu kuma sun samu raunuka da masu dama. Sai dai alƙalai sun ce mai laifin na iya neman afuwa bayan shekaru 40 na zaman waƙafi idan kotu ta tabbatar da nadamarsa sai ta sake shi. Hukumomi a Canada sun yi Allah wadai da harin na Bissonnette mai aƙidar kishin ƙasa da ƙiyayya ga musulmi, inda suka ce wani abin takaici ne da ba za a manta da shi ba a tarihin ƙasar Canada. Dubun dubatar magoya bayan 'yan adawar ƙasar Iran na ƙungiyar MEK ƙarƙashin jagorancin shugabarsu Maryam Rajavi da ke gudun hijira ne suka yi jerin gwano a birnin Paris na ƙasar Faransa. Suna kira ga shugaban gwamnatin Iran ƙarƙashin 'yan juyin juya hali da ya yi murabus saboda jefa al'ummar Iran ɗin cikin matsaloli ta hanyar mulkin kama karya na tsawon shekaru 40. Gwamnatin ta Faransa ta ɗau matakan tsaro yayin jerin gwanon saboda a bara ma an hari 'yan ƙungiyar da bam yayin da suke irin wannan jerin gwanon na ƙin jinin gwamnatin ta Iran. Ƙungiyar MEK dai babbar ƙungiya ce ta 'yan adawar ƙasar Iran da hukumomin Iran ɗin suka haramta ta. Galibin mambobin ƙungiyar na gudun hijira ne a ƙasashen Turai daban-daban. Chief Bola Ahmed Tinubu, babban jigo a jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya, ya ce tsohon shugaban ƙasar Chief Olusegun Obasanjo ne babban ɗan murɗiya da maguɗi na zaɓen ƙasar, wanda ya kamata a ce jama'a sun jefa shi a kwandon shara. Chief Tinubu ya ce tsohon shugaban ƙasa Marigayi Umaru Yar'adua ya tabbatar da cewa zaɓen da ya kawo shi bisa mulki shekarar 2017 cike yake da maguɗi wanda Obasanjo ne ya tsara kuma ya aiwatar. Chief Tinubu ya fita wannan kalamai ne a Lagos yayin gangamin da jam'iyyar APC ta shirya na ɗan takarar zaɓen shugabancin ƙasar shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Wani bincike daga cibiyar kasuwanci da masana'antu na ƙasar Saudiya da aka gudanar ya nuna cewa ƙasar ta samu gagarumin nasara wajen ganin cewa 'yan kasuwa daga ƙasashe daban-daban na duniya suna shigowa domin zuba jari. An yi itifaƙin cewa jarin da aka zuba a ƙasar ta Saudiya ya kai dala biliyan 43 daga shekarar 2013 zuwa 2017. Binciken ya nuna cewa kamfanoni 361 ne suka zuba jaruka daban-daban har 493. Wannan ya ci gaba da ƙarfafa wa Saudiya ɓangaren tattalin arziki da kimiyya da fasaha da samar da ayyukan yi ga ɗimbin jama'a. Kamar yadda binciken ya nuna, hakanan binciken ya yi hasashen cewa yawan masu zuba jari a Saudiya zai ci gaba da karuwa ganin irin tsare-tsaren ƙasar na cimma manufa da ƙudurin shekarar 2030. Shugaban ƙasar Saliyo da ke yankin Afirka ta Yamma, Julius Maada Bio, ya sanya dokar ta ɓaci kan yawaitar fyaɗe da cin zarafin mata a ƙasar don kawo ƙarshen matsalar. Shugaban ƙasar ya ce a kowane wata ana samun rahotannin ɗaruruwan fyaɗe ga mata ƙanana da yara, sannan har da na goye. A yanzu shugaban ƙasar ya ce za a yi wa duk wanda aka kama laifin ɗaurin rai da rai, saɓanin a baya da ake wa masu laifin ɗaurin shekaru 15. Wannan mataki dai amsa kira ne da 'yan fafutukar kare haƙƙin bil'adama suka shafe watanni suna yi don ɗaukar mataki mai tsauri akan masu fyaɗen. Shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasar Tajikistan, Abdulgafur Yusuf, ya yaba wa gwamnatin Saudiya akan ƙoƙarinta na hidima da alhazai. Shugaban hukumar ya bayyana haka ne yayin ziyarar da wata tawaga daga ma'aikatar harkokin addinin Musulunci na Saudiya ta kai ƙasar Tajikistan ɗin. Ɓangarorin biyu sun tattauna kan hanyoyin taimakon juna da kuma harkokin addinin Musulunci da muhimmanci yaƙa tsatsauran ra'ayi da ta'addanci. Wata kotu a ƙasar Tunisia ta zartar da hukuncin ɗaurin rai da rai ga waɗansu 'yan ƙasar bakwai da ta kama da laifin kai hare-hare a wani wurin adana kayan tarihi da wani wurin shaƙatawa da ke bakin teku da ke birnin Tunis da kuma Sos a shekarar 2015, inda sama da mutane 60 suka rasa rayukansu, yawancinsu Turawan Birtaniya. Iyalan waɗanda suka rasa rayukan nasu sun yi ta ƙorafin kan irin jan ƙafar da ake yi ga shari'ar tare da rashin sanin haƙiƙanin abin da ke gudana. Hakanan iyalansu sun yi ƙorafin rashin biyan su diyyar 'ya'yansu da suka rasa. Ƙungiyar ISIS ce ta ɗauki nauyin kai wannan harin tun lokacin da harin ya auku shekaru 4 da suka wuce. Majalisar Ɗinkin Duniya ta shawarci 'yan Najeriya da su guji furta kalaman tada hankula da ƙiyayya da kuma yaɗa labarun ƙarya da ɗabi'ar sayen ƙuri'u da duk wani abu da zai kawo rikici lokacin zaɓukan Najeriya da ke tafe. Wannan na ƙunshe ne cikin jawabin da wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya Muhammad Ibn Chambas ya gudanar a wani taron ƙarawa juna sani da aka shirya domin masu ruwa da tsaki a harkar zaɓe a Najeriya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC da ta yi adalci ga dukkan jam'iyyu da kuma 'yan takarkarin. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya ya jaddada matsayin da Najeriya ke da shi a Afirka da ma duniya baki ɗaya, wanda ke nuna cewa ya zama wajibi ta shirya nagartaccen zaɓe.